Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da 'yan ƙasa, masana da kuma jam'iyyun hamayya ke Allah wadai da abin da suka kira almubazzaranci da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take yi da baitulmalin Najeriya, tsohon gwamna a Kaduna ya ce zai shiga gaba wajen tabbatar da take wuyan gwamnatin jam'iyyar APC. Sai dai wasu cikin mabiya gwamnatin Jagaban na da ra'ayin cewa kwalliya tana biyan kuɗin sabulunta duk da kururuwar masu hamayya. Wasu cikin manoma a jihar Kaduna na ci gaba da alasan barka da samun takin gwamna Uba Sani. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Abba Mika Ali Dandamu ne ke maku sallama ta cikin wannan shiri na kowane gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Za mu faro shirin na wannan rana ne da batun malamalan kuɗaɗe da suka kai biliyan 712 da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta amince a narkar da su wajen aikin gyara filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke jihar Legas. Amincewa da fitar da waɗannan kuɗaɗe da majalisar zartarwa ta ƙasa ta yi a ranar Alhamis ɗin makon da ya gabata ya bar baya da ƙura, la'akari da yadda ake ta samun cece-kuce a kansa, musamman daga ɓangaren masu hamayya da sauran al'ummar ƙasa da kuma masana harkokin sufuri da ke yi wa al'umma fashin baƙi. Da yawan 'yan ƙasa na ganin wannan aiki a matsayin almubazzaranci idan aka yi la'akari da yadda adadin kuɗin ya ninka kasafin ita kanta ma'aikatar sufurin ta tarayya baki ɗaya da aka ware mata a kasafin wannan shekarar. Gwamnatin dai ta ce za ta samu waɗannan kuɗaɗe ne daga asusun ayyukan raya ƙasa na Renewed Hope, a yayin da har yanzu su kuma al'umma da sauran jam'iyyun hamayya ke ajiye ayar tambayar shin majalisar dokokin ƙasar nan ta san da wannan batu, ko kuwa zargi ya tabbata na idan baki ya ci dole ido ya ji kunya. Domin kuwa a ɓangaren gwamnati, ta bakin ministan sufuri Festus Keyamo, ya ce shirin gwamnati na sake fasalta jirgin saman na Murtala Muhammad da ke jihar Legas wani mataki ne na ɗaga darajar filin jirgin ya zama ɗan yayi kamar na sauran ƙasashen duniya. Idan dai masu sauraro za su iya tunawa, a makon da ya gabata gwamnatin tarayya ta amince da kashe biliyan 712 don yin aikin, wanda hakan ya janyo cece-kuce daga jama'a da dama. Da alama kuma ire-iren waɗannan abubuwa da ke faruwa a cikin wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa masu hamayya irin su tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i ke cewa da zarar an yi rashin sa'a Tinubu ya sake zarcewa, shikenan Najeriya ba ta da wani makoma mai kyau. Da yake jawabi a wajen taron wayar da kan jama'a da jam'iyyar ADC ta shirya a jihar Sokoto, El-Rufa'i ya ce yana goyon bayan sabuwar tafiyar haɗaka kuma zai taimaka wajen ganin 'yan Najeriya sun sauke APC daga karagar mulki. Sai dai alƙiblar siyasar El-Rufa'in ta bambanta da wasu cikin 'yan siyasa a nan Kaduna da suke ganin kwalliya tana biyan kuɗin sabulunta a wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman idan aka kalli yadda talakawan ƙasa ke ƙara samun sauƙin rayuwa. Alkasim Sa'id ya ɗora da kira ga jagaban da ya ƙara azama wajen samar da tsare-tsaren zara kebura da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan.
A ƙara dagewa yadda ake tsare-tsare na tattalin arziki, wanda ko ba komai zaka ga abubuwa ya fara haifar da ɗa mai ido. Za ga mutane sun shiga hayyacinsu ba kaman yadda shekarar da ta wuce ba, wanda ya zo da tsare-tsare ne masu tsauri, wanda mun tabbatar da cewa dama a ƙarshe mutane za su fahimci me ake nufi. To saboda haka tsare-tsaren da ake na tattalin arziki, muna kira ga shugaban ƙasa na ganin cewa an ƙara tabbatar da cewa an samar da tsare-tsaren nan, mutane su samu sauƙin rayuwa, na yadda aka samu sauƙin saukan farashin kayan masarufi. Yanzu al'umma suna rayuwa cikin sauƙi, kuma muna fata gwamnati za ta kawo tsare-tsaren da kuɗaɗe za su shiga hannun al'umma, kuma muna kira ga al'umma da su ci gaba da kyautata ma gwamnati zato.
To amma gashi wasu na korafin cewa wai za a karya manoma.
Kai ɗan Najeriya, Malam Abubakar, ka bar shi kawai, musamman ma an ce ɗan adam da ba za ka iya mai ba. Shi yasa idan ka kalli taron da aka yi a nan jihar Kaduna wanda ya shafi tsare-tsare da mai girma shugaban ƙasa ya kawo ma arewa na ci gaba, za ka ga akwai maganganu da aka yi na ɗaukan hankali, wasu maganganun kuma za ga maganganu ne na gaskiya. Ko ba komai matsalolin da muke samu na ta'addanci ba za ka ce an kau da su 100% ba, amma idan ka kalli jihohin irin su jihar Kaduna da wasu gurare, za ka ga an samu sauƙi fiye da yadda al'umma suke tunani. Wannan ya kamata mu dinga yin adalci, kada mu dinga ɗauko maganan ɓangaranci ko kuma maganan addini ko wani yanki muna kawowa. 'Yan siyasa suna amfani da wannan abun ne saboda siyasar su. To amma ina kira ga matasanmu da su yi Taka tsantsan. Akwai maganar da tsohon gwamnan Neja ya faɗa, Babangida Aliyu, zaka ga magana ta ɗauki hankali, wanda kuma mutanen da suka fito yanzu suke adawa da shugaban ƙasa, mafi yawa wasu daga cikinsu su suka fito suka fara faɗin wannan maganar, wanda ya maganan cewa ya zama dole a bari kudancin ƙasar nan ta gama zangonta kamar yadda mu ma muke namu, saboda wannan abu ne da manyan nan sun sani ba a kundin tsarin mulki yake ba. Amma kamar yadda shi Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya faɗi a baya, da kuma irin su Badaru Abubakar, da kuma irin su Sanata Ali Ndume, suna maganar cewa wannan tsari ne wanda aka samar da shi wanda yake samar da zaman lafiya a Najeriya. Ya kamata talaka ya gane, in ka ji mutanen nan suna cewa an cuci arewa, to mutane ne suna magana akan abin da za su samu ne da su da iyalansu, ba suna yi akan ɗan Najeriya ba ne. Saboda idan suka fito suka ce an cuce su, babu wanda zai goya musu baya. Mafi yawa mutanen da zaka ga sun fito suna irin wannan maganganu, mutane ne da ake lala gwamnati ba tare da su ba. Ba daidai ba ne 'yan Najeriya su dinga sauraron su. Kullum abin da ya kamata mu mai da hankali, wani shugaba ne zai fito ma da al'umma hanyoyi da za a samu sauƙi, za a samu tsaro, za a samu haɓakan tattalin arziki. Babu ruwanmu ko ɗan Indiya ne ko ɗan China ne, ko da ma a ce Bature ne yake shugabanci, yanda za a yi mu samu maslahan ƙasar mu shine abin da muke nema.
Alƙasam Sa'id kenan, eken jam'iyyar APC. Daga kalaman nasa ne kuma za mu hau dandamalin siyasar Kaduna ka'in da na'in, jihar da gwamna Sanata Malam Uba Sani ya gwangwaje manoma da takin zamani domin sauƙaƙa masa ayyuka. Da yake jawabi lokacin ƙaddamar da fara rabon takin, gwamna Uba Sani ya ce samar da takin wani hoɓɓasa ne na gwamnati wajen ƙara bunƙasa samar da abinci da kuma sauya fasalin harkar noma a jihar Kaduna.
Zan miƙa godiya ta musamman ga kwamiti da muka naɗa domin tabbatar da cewa wannan taki da za mu bayar trailer guda 400, kuma manoma 100,000 za su amfana a jihar Kaduna kyauta. Kuma ina son tabbatar muku cewa a duk faɗin Najeriya babu jiha banda jihar Kaduna da ake ba da taki kyauta ga manoma. Wannan abu muna yi ne saboda mun san mahimmancin noma a jihar Kaduna. Noma ya ƙunshi kashi 43 na tattalin arzikin jihar Kaduna gaba ɗaya, kuma ya ƙunshi kashi 60 cikin nema ma mutane sana'a a jihar Kaduna. Shi saka a yau muka tara ku a wannan wuri domin ƙaddamar da raba wannan taki tela 400 ga manoma 100,000. Kuma ina son tabbatar muku cewa ba kawai taki za a bayar ba, mun riga mun tattauna da kamfanin inshora wanda za su tabbatar da cewa duk asarar da manoma za su yi, mun riga mun biya inshora. So manoma za su je su noma ne, duk asarar da aka samu inshora za ta biya ba tare da matsala ban Allah ya yarda. Muna wannan abu ne ba domin siyasa ba, muna yi ne domin tattalin arzikin ƙasar mu na jihar Kaduna. Kamar yadda kuka sani, a yau a faɗin Najeriya mu ne muke na ɗaya a harkar noman masara, mu ne na ɗaya a harkar noman tomato, mu ne na ɗaya a harkar noman citta, mu ne na biyu a harkar noman soya beans. To akwai abubuwa da dama da mu muke na ɗaya a Najeriya. Kuma muna so mu tabbatar da cewa a wannan gwamnatin tamu, Allah ya yarda, za mu taimaka mu manoma mu ci gaba da yin na ɗaya domin tattalin arzikin al'ummarmu, manoma, talakawa da suke wannan jiha gabaki ɗaya. A ƙarshe ina so in gode ma waɗanda suke wannan aiki. Akwai ƙungiyoyin ƙwadugo na ma'aikata, akwai sarakuna, akwai shugabannin addini, akwai shugabannin manoma, akwai shugabanni na tsaro wato police da SSS, da kuma jami'ai masu duba cin hanci da rashawa irin su EFCC da ICPC. Duk suna cikin kwamitin da suka yi wannan tantancewa domin mu tabbatar cewa ba a cuta ba, mu tabbatar cewa wannan taki ya je ga ainihin manoma, ba wanda ba sa noma ba, ko ba a kawo siyasa ba, ko addini ko ƙabilanci ba shi a jihar Kaduna gabaki ɗaya. Abin da ke gabanmu, ci gaban jihar Kaduna. Shi talauci ba shi da addini, talauci ba shi da ƙabilanci. Dole ne mu tsaya mu taimaki kowa da kowa domin jihar Kaduna ta ci gaba, ba domin siyasa ba.
Bayan jawaban gwamnan, su ma wasu daga cikin waɗanda suka amfana da takin sun bayyana godiyarsu ga gwamna Uba Sani bisa yadda ya ba su wannan tallafi.
Ayuba Gwamna. Muna godiya da abin da ya yi, Allah ya ƙara ƙarfin shugabanci.
Ayuba Abubakar Garuwa, muna kuma ma gwamna fatan alkhairi, muna kuma so gwamna insha Allahu rabi ba iya Kaduna ma zai riƙe ba.
In Allah ya da wata rana sai ya zama shine shugaban ƙasar Najeriya insha Allah. Kuma gwamna gaskiya yana da tausayi, yana kuma da adalci, yana kuma son mutanen karkara. Allah kuma ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya sa ya gama mulkin sa lafiya a jihar Kaduna, kuma insha Allah a jihar Kaduna sai ya yi sobi.
Mahmudu Yusuf, domin local government. Gaskiya alhamdulillah, domin Allah mun ji daɗi. Allah kuma da kowa gidan lafiya. Kuma mu Allah kuma ya tsara bashi gwamna, Allah ya sa kuma nan gaba ya zama shugaban kasa in Allah ya.
Sunana Anas Ibrahim daga Sabon Gari Local Government Bomo. Ya muna mata fatan alheri ta wuce, saboda muna jin abin da makotan mu suke na jihohi, su sai ka ba da wasu kuɗi. Shi ko a jihar Kaduna kyauta ne ake bayarwa, yayi bara gashi bana zai maimaita. To haka mu fatan da muke mu wannan gwamnati shine bayan waɗannan shekara hudun ya ƙara wasu shekara 4, saboda mun amfana bara kuma gashi bana ma za mu sake amfana.
Sunana Ibrahim Idris, na fito daga ward ɗin Dogara Ward, unguwa ta Zangon Ɗan Borno. Irin wannan abubuwa da muke gani mai girma gwamna Uba Sani ke yi na alheri, Allah ya bashi ikon wannan. Kuma game da rabar taki da yake yi, tabbas da muna ji kuma muna gani a waya, a hoto ana nuna mana duniya. Yau gashi mun zo mataki, mun zo idon mu idan abu za a yi da kai a cikin, insha Allah nan gaba kai zaka zama kai ma kuma kana kai wani ne.
Wasu kenan cikin manoma da suka samu rabansu cikin rabon takin gwamna Sanata Malam Uba Sani. Amma sai dai ba cinyar ba wai kafar baya, wannan rabon taki da gwamnatin jihar Kaduna ke kambamawa a wajen 'ya'yan jam'iyyar hamayya irin su Suleiman Yarima babu komai a cikinsa sai yaudara irin ta siyasa da kuma neman ribatar al'umma. A cewarsa, sannan hankali talakawan jihar Kaduna za su gane rufa-rufan da gwamnatin APC ke masu da sunan bayar da tallafi.
Da baya mun ce wannan rabon taki da gwamnatin jihar Kano za ta yi shine suna bayan rai, saboda babu wanda zai ɗauki taki ya baka a cikin watan 8 ya ce ya taimake ka a matsayin manomi, saboda a lokacin da abin da ake ma masara an mata. Su yasa muka gaya musu cewa wannan taki ba na al'umma bane, ba na manoma bane, taki ne na 'ya'yansu 'yan siyasa za su ba su saida. Sannan na biyu shine muka ce mu gani a ƙasa, wa an ce makare ana biki a gidanku. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta raba taki tirela 400, amma abin mamaki sai gashi saboda su a komai sai sun siyasantar da shi. An kawo tirela huɗu, to duk ɗaya tana wakiltar guda 100 ne.
Amma an kandaman ne yanzu tukuna.
Shi yasa muke kalubalantar su su zo su gaya mana kowane local government tirela nawa aka bada, kuma ya aka raba shi, kuma wa'anne manoma aka ba, shin ya kai ga manoma? Shi yasa muke gaya musu cewa a ɗaura kashi ko a ɓata igiya. Inda ka duba a jihar Kaduna ka zagaya daga gabas, yamma, kudu da arewa, kowa ya gama masarar shi ya mata ban ƙasa. Idan da jiransa ake yi, kamar mutumin da kake kwance gadon asibiti ne bai zo ya taimake ka ba sai da ka mutu kawai sai ya zo ya kawo ruwa ƙofar gidanka ya ajiye, to kaga wannan mutumin bai da wani amfani. To haka aka yi ma manoma. Idan manomi yanzu ya ce domin gwamnatin jihar Kaduna zai noma, to babu abin da za a noma a ƙarƙashin jihar Kaduna gaba ɗaya. Shi yasa muke gaya musu mutane ne wa'anda ba su ma zanna jihar Kaduna ba, mutane ne kawai sun tashi a maraya ba su san noman ba. Yanzu abin mamaki sai ga an ɗauko wata yarinya duk ta sha kwelin ta sha abin nan, 'yan siyasa sai a ce ita ce shugaban manoma, sai ka ji an ce an bata allocation na taki buhu 100 kaza, kuma sai da shi za ta Ba magana, ai ni ba zan iya tsaya jiran wannan takin ba.
Takin nan baka samu wani yasa kake ta wannan.
Ai duk manomin da ka sani, manomi na asali, yanzu ya riga ya wuce wurin da zai ci. To wannan takin ba manoma aka raba mawa ba, kuma yaudara ce gwamnati ta ce za ta bada taki kyauta. Yau in cewa aka yi takin nan za a saida shi naira 30,000 30,000, to manomi ne zai zo ya saya, saboda shi dan siyasa dama in ya saya saidawa zai. To amma kyauta za su bada, kawai za su sallami yaran su ne da suka yi musu ihun siyasa, su rarraba musu, su saida shi a wulakance. Gobe a je wajen raba takin sai ka tadda 'yan kasuwar taki sun zaune da kuɗaɗensu a Ghana Must Go, ana badawa suna bada naira 25,000 biyar, suna kwashewa suna maidawa, kuma sun rufe shi a sto. Gobe kuma manomi ya je da wuri ya saya. Saboda haka wannan takin shi sa muka ga musu suna ne bayan rai, yaudara ce. Kuma Uba Sani ya sani ƙauyawa na nan Najeriya shi lokaci zai yi yadda yaudare su haka za su yaudare shi.
Suleiman Yarima kenan, guda cikin masu hamayya da gwamnatin Kaduna. Amma sai dai bayanan nasa na zuwa ne a gabar da sarkin yaƙi Injiniya Sani Ɗan Barno ke faɗin cewa ba komai ke kawo zantukan masu hamayya ba sai neman ɓata gwamnati a idan mutanen da tuni suka gane haske a gwamnatin Balaraban gwamna. Injiniya ya ce tuni taki ya fara isa ƙananan hukumomi domin ci gaba da hidima.
Tireloli kowa ya gansu, ya ga taki a fili, al'umma sun ji daɗi, gwamna ya ji daɗi, an yi farin ciki, an taru, an yi abin da wanda da an daina irin wannan taro a jihar Kano lokacin da gwamnatin baya take yi ba a san al'umma, duk wani abu to sai ba a so, to an da duk wani abu to saboda haka muna girmama mai girma gwamna, muna kuma godewa jama'a irin wannan haɗin kan suke ba mai girma gwamna.
Tirela 300 ta tabbata hannun jama'a manoma.
Tirela 400 ne ma ba 300 ba, ga ta nan a fili ko ina, kuma gashi yanzu yau kowane lokacin gama ana tura hoto sangar tafi ko ina nisa, ga tirelolin su sun tafi Makarfi ko ina. Saboda haka muna jin mu dai abin da muke ƙara kira ga mutane wanda mai girma gwamna ya taimake su, musamman kamar shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kaduna wadda sun ci zaɓe ne a madadin mai girma gwamna, ƙoƙarin mai Girma gwamna ne ya sa al'ummar jihar Kaduna suka gani suka zaɓi APC. Muna kiran su da kowannen su ya dinga zuwa yana kwana da al'ummar shi a local, dan an ce local gama ana nufin ƙauye. Ba daidai ba ne wasun su suna zama a Kaduna ba sa zuwa ƙananan hukumomin su. Ba za mu yarda da irin wannan ba. Ina muna so su yi kira kamar yadda Garba Sabon Gari, ciyaman na Makarfi local gama, yake kullum yana kwana a Makarfi, kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar Ikara, Honorable Bashir Raja, yake yi, kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar Jama'a, in ba taro ba ne ba za ka ga Peter Tanko a Kaduna ba. So muna kira ga sauran ma su tabbatar da suna zuwa suna jin koken al'umma kamar yadda mai girma gwamna ke yi, suna yin taimako a amma sun ɗauki kamar su ciyamomi ne na Kaduna. To muna da ciyamomi na Kaduna kuma suna mana ƙoƙari, kamar ciyaman na Kaduna Kaduna North, kaga hazakakkun mutane ne da masu yan cikin gari ne. So kar ka biye ta su, kai kana da ƙauye ka zo kana ba za mu yarda da wannan ido. Daga nan muna kuma kira ga shugaban ƙaramar hukumar Sabon Gari, shi ma mutum ne mai ƙoƙari, Honorable Albani, kullum yana kwana a Sabon Gari, kowa ya sani, wadda dalilin ƙoƙarin shi yasa tsohon gwamna da irin su Zaid ana musu wasu abubuwa na cin mutunci. Ana yi wa Albani wannan abubuwa ne ba dan komai ba, domin irin tsayawar da aka ga yayi akan mai girma gwamna da riƙe amana. Kuma daga ƙarshe ina jinjina ga kwamandan yaƙin neman zaɓen gwamna Uba Sani na jihar Kaduna, wato Kwamanda Sadiq Mamman Lagos, bisa ƙoƙarin da yake yi da taimaka kungiyoyi da bin ƙananan hukumomi yana nema mai girma gwamna jama'a. Wannan abu ne mai kyau. Kamar zuwan da ya yi Ikara, ya samu rakiyar mai girma Accountant General na jihar Kaduna, dan amana Malam Basiru Zuntu, sun je garin Lere sun kaddamar da wasu ayyuka banda taki da mai girma gwamna ya bayar. Shi ma shugaban siyasar Lere, Onabu Buba, ya kawo nashi taki ya raba mutane bisa sahala mai girma gwamna. So wannan abin a jinjina mai girma commissioner environment ne. Muna ƙara jinjina ga Commissioner of Justice bisa ƙoƙarin da yake a harkar shari'a a jihar Kaduna, bisa tsayawa da yake ya ga an kwatuwa mai girma gwamna mutunci, ya kwatuwa talaka hakkin su. Muna jinjina maka. Yanzu dalilin wannan yasa kaga mun je Abuja mun raka shi, ya je ya karɓo digirin shi PhD da ya gama na California. Wannan PhD babba ce. Bayanin da Sale Sha'ibu ya ce duk ci gaba da yake samu da nasarorin da yake samu albarkacin aikin da yake mai da mai girma gwamna ne. Kaga abin a yaba musu ne kuma.
Injiniya Sani Ɗanbar na kenan, sarkin yaƙi kuma jagoran matasa masu fatan gwamna Uba Sani ya ci gaba da jan zaransa a wa'adin mulki na biyu. Daga kalaman nasa mu dawo tsakiyar birnin Kaduna da Adamu Jeje da ke garin Jaji, guda cikin 'yan tawagar midiyan gidan sanatan Kaduna ta Tsakiya, ya ce al'ummar shiya ta biyan jihar Kaduna sun yi dacen wakili, wato Sanata Lawal Adamu Usman Mistala, da ke ci gaba da kare masa martaba da amso sako daga majalisar dattawa ta ƙasa zuwa Kaduna. A cewarsa su dai babu ƙorafi, Mistala ya ci gaba da jan zaransa kawai, babu wata matsala.
Mu a Kaduna ta Tsakiya, tun daga nan nan ya zuwa yanzu ba a yi sanatan da ya fi da ɗa ke abubuwan da ya dace a zo a riƙa faɗi ba irin wanda ke kan kujera yanzu, Sanata Lawal Adamu Usman, saboda abubuwan da ya ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, yana kan yi. To shi ko ɗan adawa ko ruwa ka faɗa zai ce ka tada kura, amma mu da muke tare da Sanata Lawal Adamu Usman mun san abubuwan da yake na alkhairi. Ko a watan da ya gabata sai da ya saki sababbin motoci dalla dalla guda 18 a wannan Kaduna Central ɗin namu. Sa'annan ko ba da baya haka, ka san alaɗin na fara 5,000 5,000 ba ya tsaya ba ne, duk mai rabo yana samu, har da wanda ma ya bar jami'a ka su Aminu Dan Zari, ai shi ba kaga yana cikin wanda suka samu irin waɗannan kaso. To irin su da dama. Sannan kuma ayyukan raya kasa da ake magana, ni yanzu na kamfanin fate, idan ka zo da daddare ba ka gane dare, ba ka gane rana saboda
Waye wa'annan ayyukan? Wane ne wannan aikin? Ba gwamnatin jihar Kaduna ba ce?
A'a, wani gwamnatin jihar Kaduna? Ai duk Sanata Lawal Adamu Usman ne ke da waɗannan aikace aikace, shi ya waɗannan aiki yake kuma kan yin aikin, saboda ba dan komai ba yasa muke kira, ba shakka muke cewa dole wajibi ne za mu fito idan buta suka zai raba, sai mun tara yan jaridu mun bayyana mu duniya, saboda shi ka san yakan yi abin da shi tsakanin shi da Allah. Shi ya gaya mun cewa kana ƙoƙari dan liman, kana ƙoƙari sanata mu, amma rashin bayyanawa a kafafen yada labarai shi ke sa wasu ke samun daman su fito su yi suka, sukan da kuma ba ta amfani, saboda mutane sun riga sun gane kukan ciki, sun san na ba, sun san me yi dan Allah, sun san me yi dan jama'a ne. Kuma duk wanda ya tada Sanata Lawal Adamu Usman, ko kaga ya bar jam'iyya, ko kuma kaga ya kasa zaune ya kasa tsaye, irin yadda wani da ya lego yake cewa ya so ya takara wannan kuje.
Jihar Kaduna, musamman 'yan shiyar Kaduna ta Tsakiya da suke zargin Sanata Lawal Adamu Usman Mistala, shin me za ku yi na ku gamsar da su cewa ga abubuwan da ake, ga kuma irin wakilcin da yake?
To ai ko Sanata Lawal Adamu Usman gari ne ya ci gaban kunu. Tabbas shi ya miƙe ya fara kawo motion akan hanyar Kaduna zuwa Abuja nan da ba a gama ba. Shi ya miƙe ya bada motion akan maganar Tudun Biri da abu ya faru. Shi ya miƙe ya bada uzuri tsakanin Nijar da Najeriya da aka so a haɗa mu yaki. Shi ya bada uzuri akan maganar tsaro na cewa gwamnati bar iyakoki aka abu buɗe. Shi ya bada uzuri akan maganar tabbatar da ilimi na zamani wanda ake shi ko Gida za ka yi.
To amma a matsayin shi na shugaban kwamitin ilimi a Majalisar Dattawan Najeriya, wani alfanu 'yan shiyar Kaduna ta Tsakiya za su iya lissafawa ko riba?
Wallahi makarantu guda 100 haka aka ɗebo su ake a Kaduna ta Tsakiya nan. Kuma kwanan nan idan ya dawo daga waje za mu fara zagaye, su ma 'yan jaridu za mu fitar ana ɗauka ana sawa a talabijin don a gani. Duk ba ƙaramar hukuma ko kuma ba waɗanda ba a ɗauki irin waɗannan makarantu ana gyaggyarawa ba.
Adamu Jeje kenan, guda cikin mabiya siyasar gidan Sanata Lawal Adamu Usman Mistala. Daga ƙaramar hukumar Kubau a shiya ta ɗayan jihar Kaduna kuwa, dandazon 'ya'yan jam'iyyar APC da PDP da sauran jam'iyyu ne suka sauya sheka zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC, ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kubau, Alhaji Sabo Aminu Ancau. A lokacin bikin karɓar ɗimbin magoya bayan Alhaji Sabo Aminu Ancau da suka bi shi zuwa ADC da aka jiyo tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kubau kuma tsohon ɗan takarar majalisar wakilai a Ikara da Kubau, Alhaji Sabo Aminu Ancau, na cewa.
Na san jama'a za su yi mamakin yanayin yadda aka zo aka ga ina cikin jam'iyyar APC, yau aka ganna a cikin wannan sabuwar jam'iyya ta haɗaka ta ADC. Wani ya tambaye ni, shekarun baya an maka wanka a PDP, yau kuma gashi za a zo a sake wanke ka. Sai na ce da shi, to ai ni a wuri na wanka irin alamar tsafta, domin ni a wuri na duk mutumin da baya wanka kazami ne. Saboda haka ni ina ganin ba wani matsala ba ne, dan a yanzu an same ni a nan wurin na zo in yi wanka, kuma na tabbata kadan da na zo yi ni na san har da kwalliya da riga da wando da alkyabba, in Allah ya yarda jam'iyyar ADC za ta yi mun. To gaskiyar magana, makasudin bari na wannan jam'iyya na APC, tsakani da Allah da akwai dalilai, saboda kowa ya lura da yanayin da ƙasar nan ke ciki. Ainihin malamai ba sa jin daɗi, waɗanda ba su yi karatu ba sa jin daɗi, talakawa ba sa jin daɗi, manoma ba sa jin daɗi, 'yan kasuwa ba sa jin daɗi, jami'an tsaro ba sa jin daɗi, sarakuna ba sa jin daɗi. Idan yau kana musulmi ne, haka yau idan kana kirista ne, duk inda kowa ka je ka tambaye shi, kowa kuka yake yi, saboda yanayin da gwamnati ta riga ta cusa mutane yanzu. A yanayin da ƙasar da take ciki yanzu, wannan gwamnati ta jam'iyyar APC ta ƙasa, gwamnati ne wanda ba ta mutunta jama'a, ba ta mutunta muryar jama'a. Tun daga lokacin da aka rantsar da ita ta zo ta ce ta cire tallafi, 'yan ƙasa suka shiga halin ha'ula'i. Duk abin da mutane talakawa suka yi, masu ƙuri'a suka yi kira, suka yi roƙo, suka yi roƙo a gara, aka fita aka yi zanga-zanga, aka nuna ba a yadda ba, amma a tsaya saurari mutane ba a iya an saurari kokensu ba, domin a tsaya a sauƙaƙa mutane abin da yake na rayuwa. Kuma har yanzu wannan bakin azaban bai riga ya fita mutane ba. Mun sani yanzu Allah bai tsayar da alkiyama ba, amma Tinubu ina nema i jawo mana, domin dalili Allah yana cewa yawma yafirul mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. To kun ga yanzu abin da yanzu jama'a kenan, yanzu aka zama kowa ta kanshi yake yi. Dan Allah da annabi, dan jarida, ya za a yi dan uwanka ya sa wani arziki a yanzu ya zo ina neman ka? Zai yi wahala. To halin da ake ciki yanzu aka zo aka samu. Saboda haka abin da muke so mu gaya ma mutane yanzu, lungu lungu, sako sako, mutanen da muka baro jam'iyyar APC muka zo da su, ni abin da na sani mutum akalla ba a ƙasar ba muna da mutum ya kai 5,000. A EXCO kuma yanzu zuwa ɗazu lissafin mutanen da suke tare da mu a wannan tafiyar mutum 103 ne a zuwa ɗazu, wanda suka yadda za mu zo mu tsaya mu kalli yanayin da al'ummanmu suke ciki, da damuwan da ake ciki, da kuma zama da ake yi, zama irin na ƙarya a ƙasar nan da ake yi, domin a tsaya a yi tsari irin na gaskiya.
Alhaji Aminu Ancau kenan a lokacin da suka sauya sheka da sauran magoya baya zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC. A gefe guda kuwa, gidauniyar matashin nan daga ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, Malam Umar Abdullahi, wato Umar Abdullahi Charity Foundation, ta cika alkawarin da ta ɗauka karo na biyu a makarantar Alhafiz Orphans Academy da ke unguwar Shanu da unguwar Kanawa, inda shugaban ƙungiyar ya yi alkawarin tallafawa wasu marayu 50 da jarin sana'o'i domin dogaro da kai. Shugabanni da malaman makarantar ƙarƙashin jagorancin Malam Adam Idris Malamawan Falakin Zazzau sun mika godiya tare da sanya albarka.
Mun san da taimakon Allah kuma da wannan aikin da kuka yi da wanda za su kwaikwaya, domin amfanin tallata aikin alhairi wani ya koya. Idan wani ya kwaikwaya, to kai ladar shi ma ta dawo ma, kuma bai sani ba yayi, kuma wani ya ce Allah ya ji kan mahaifa.
Wani kuma ya ce Allah ya ƙara arziki. To mutum 50 ɗin nan na farko da suka cika, su ma kafin mu ba su kuɗin sai mun ɗan yi course na ɗan yini, su tuna abin da suka koyan nan, kuma ga yadda za a saro kayayyakin nan, domin abin da muke so idan muka ɗan sake refreshment course ko da na awa 2 ne akan sana'o'in da certificates ɗin da ke hannunmu, kowa ya gane yanzu a yanzu in ya je kasuwa zai sai kaza da kaza da kaza ya zo ya yi. Kwamitin sana'a, malama na ciki ko na Man Nasir Hayin Banki da ke ƙarƙashin Alhafiz, za su bibiyi duk wanda ya sana'an. Wanda bai yi sana'an shi ba, ina tabbatar muku duk abin da za a ba da nan gaba wallahi baran bashi ba. Duk wanda aka bashi wannan dan kuɗin shi, kai man shafawanka kana kullawa kana saidawa, kika yi aizal ɗinki kina sayarwa, kika dan sayo abin nan dankali irin kika yi irin, tunda har irin an koya mana yadda mutum zai yi ko yadda zai sayi buhuna da yadda zai yi ƙasar yin dankalin an yi. Tsakanin makaranta Alhafiz da gidauniya foundation na Alhafiz zuwa yau, daga ya 2020 zuwa yanzu, mutanen da suka yi mana alƙawara suka kasa biya ya fi miliyan 3, ko ba su biya ba. Wasu excellencies ne, wasu honorables ne, ga sunan wasu distinguished ne, amma ga wanda ba kansila ba ne, ba ciyaman ba ne. Don haka wallahi na taya ku murna da Allah ya taimake ku da ƙarfin hali da ƙarfin zuciya. Allah ya sa sakamakon aljanna ne.
Sunana Hajara Suleiman Kyari. Shi baƙonmu muna mishi godiya, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ƙara buɗe, ya ƙaro mana irin su masu yawa wanda za su taimaka mana. A gaskiya makaranta tana buƙatar taimako. Ɗalibanmu marayu ne da gajiyayyu. To muna buƙatar taimako, Allah ya ƙaro mana irin su da yawa.
Sunana Hussein Salisu. Mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah kai lada kabarin iyaye. Allah ya ƙara arziki.
Sunana Aisha Idris. Muna farin ciki, muna godiya da wannan tallafi da aka kawo mana wannan makaranta, saboda wannan gudunmawa ne, saboda an koya mana sana'a, kuma yanzu gashi mun samu an ba mu jari. Gaskiya mun gode, Allah saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya sa ya fi haka.
Ibrahim Aliyu, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya maida shi lafiya yanda ya zo lafiya.
Suna na Fatima Abdullahi. A gaskiya muna godiya da abin da ya mana, saboda mai yawancin shugabanni sai dai su zo su mana alƙawari ba za cika, amma gashi shi kuwa ya zo ya cika mana. Muna godiya, Allah ya ƙara buɗi, ya ƙara mai.
Jawabin godiya kenan a lokacin da gidauniyar Umar Abdullahi Charity Foundation ta sauke nauyin alkawarin da ta ɗauka.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To da wannan ne za mu ja labulen shirin a wannan rana a madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku. Ni Abba Mikael Dandami da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.